Sunana Zinar Muhammad Gidaɗo. Saratu ya ta ce uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita ta sha nono ta bani, mu biyu mahaifiyarmu ta haifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin Daso rashi ne na tashin hankali. Rashin Daso rashi ne wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba har ranar da mutuwata za ta zo. Da safe, ashe ta da asuba ta tashi, sai ta bar sallau, ta ce kada a tashe ta da wuri, bacci yau za ta yi sosai. Ashe baccin tafiya ne. Wayyo Allah na, Allahu akbar, Allahu akbar. Mai aikinta ba ta buɗe gida da wuri ba. Na leƙo na ga gida ba a buɗe ba. Na fita na dawo wajen 11 ba ta buɗe gida ba. Can wajen 12 mai aiki ta buɗe gida. Wajen ƙarfe 1 an yi kiran 1, sai mai aikinta Maimuna ta zo ta ce min, "Mama." Na ce, "Na'am." Allahu akbar. Ta ce, "Zo ki gane min momi. Na kira ta a waya tana sama tana ta bacci. Na kira ta a waya, na kira ta, bata daga wayar ba." Allahu akbar. Sai na ce, "Mutuwa ta yi?" Ta ce, "A'a, ban sani ba." Ta ce, "Na je na buga ƙofarta, na buga ƙofarta." Ta ce ƙofa a rufe. Ta ƙi ta amsa. Sai na fita da gudu, sai na faɗo gidan Saratu. Na shigowa na hau sama, na hawa, sai na leƙa ta taga, sai na gano Saratu a kwance ta lulluɓa da zani. Sai na ce, "Momi, momi." Shiru, momi ba momi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ga yaro na ya taho, Nasiru, yana zo ya balle dinga dukan ƙofar ɗakin da ƙafarsa. Ashe ta saka jamlock, ta saka sakata da a ciki ita kaɗai. Ya fasa gilas ɗin ƙofar, ya zare sakata. Yana zare sakata muka shiga, na tadda ita ga fanka ta saki a fuskarta, ga net. Muka zare net, na jijjiga, na jijjiga, na ga Saratu ta rasu. Allahu akbar. Saratu sai mun zo. Kai. Allahu akbar, Allahu akbar. Saratu Gidaɗo Daso. A fim ta samu suna Daso. Sunanta Saratu Gidaɗo. Mace ce jaruma, mai hazaƙa, mutuniyar kirki, mai taimakon talakawa, mai son ƙananan yara da marayu. Taimakonta ya fi ga ƙananan yara da marayu da take tallafa musu. Yara sun yi kukan mutuwar Daso. Kafin ka ce me, wannan ƙofar gidan ya ɗinke da yara kafin manya su kawo agajin mutuwarta. Yara ne suka fara zuwa suna kuka suna cewa, "Mai ba mu abincin ba ta nan. Mai ba mu abinci da kaya ba ta nan, ta mutu." Suna ta kuka, yara suna faɗa. To ta tafi shi kenan, ladanta Allah ya kai mata, Allah ya bi ta da ladanta kabarinta. Amma an yi rashi. Idan an taso abu ya taso za a yi, za ta ci kanka ce mai wannan ta yi da ƙarfinta da kuɗinta. To yanzu babu mai yi, babu mai yi da ƙarfinta da kuɗinta. A azumin nan, wallahi azim, za mu je gidan mahaukata da Saratu, ta dafa abinci da yawa, ta sai kaya, mu je 'yan gwanjo Wambai ta sissi kayayyaki. Wani kuma ba ta 'yan gwanjan ake yi, ta zo gida ta farke dila, a gyara, a wanke, mu tafi gidan mahaukata, mu je a kai kayan nan. Dama duk Juma'a tana abinci, yara sai su zo. Na ce ba ni da ƙarfin da zan riƙa yi muku duk Juma'a, ba ni da ƙarfi, ba kamar Saratu nake ba. Bare na ci gaba da yi muku abinci, ba ni da ƙarfi. Allah ya taimake a wannan azumi, saboda na san tana ba yara. Haka na daure, na daure wannan azumin, na dinga abinci kullum sai ne kwano biyu na bayar sadaka. Haka na rufe idona Tsimi da tanadi haka ne, tun da ƙarfi na da na Saratu ba ɗaya ba ne. Na dinga yin abincin sadaka ina bayarwa har azumin nan ya ƙare. Rana ana gobe sallah yara suka zo. "Mama, da kayan sallah?" Na ce babu, babu kayan sallah. Na ce Saratu ce mai samowa al'ummar Annabi su kawo mata ta raba muku. Na ce ni ba wanda ya sani tun da ni ba fim nake ba. Saratu bata taɓa haihuwa ba. ‘'Ya'yana su ne ‘'ya'yan Saratu, duk inda za ta Saratu tare da su take. Saratu tana kyautata mana. Saratu tana kyautata mana. Saratu uwata ce, Saratu ubana ce, Saratu ƙawata ce, Saratu ‘'yar uwata ce, Saratu komai nawa ce. Allahu Akbar. Ba zan daina kukan Saratu. Allah ya ji kan Saratu. Allah ya mata. Allah ka yafe mata.